Shari'a na ayyuka da sakamako, ko muka yi bayani game da matashi ayyuka, cewa gabanin wata ɗabi'a ta bayyana dole ya kasance wani ra'ayi ya gabata a cikin zuciya, wanda wannan ra'ayi shi zai ƙawata ma ka yi wannan ɗabi'a, kuma shi zai muna nama game da wata ɗabi'a haka batta. Wannan ra'ayi ba dole daidai ba ne, yana iya kasancewa guruɗo daga shiɗan, a inda zai ƙawata ma gaskiya, a inda zai ƙawata ma ƙarya a cikin tufafin gaskiya, ya muna nama gaskiya a cikin tufafin ƙarya, domin ka rungumi ƙarya da sunan gaskiya, ka ƙyamaci gaskiya da sunan ƙarya. Muka ce yau za mu ji ɓangaren ƙarshe na wannan aya, cewa Allah subhanahu wa ta'ala wa huwal azizul ghafur, kuma shine buwaye kuma guda mai gafara. Wanda a nan akwai ababen lura. Na ɗai, gwamawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya tsakanin sifofi guda biyu, sifar jinƙai da kuma sifar buwaya, wanda wannan dole ne a duk lokacin da ake son a jawo hankalin irin mutum zuwa ga yin abun da ake so ya yi. Saboda kamar da muka ambata, mutum sakamakon haɗuwa ne tsakanin ruhi da jiki, kuma game da mutum dole ne ya kasance akwai sakamako gabanin ya yi wani aiki. Kuma wannan sakamako akwai na duniya, akwai na lahira. Kuma wannan sakamako akwai na jiki, akwai na ruhi. Kuma wannan sakamako akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. To a nan ne akwai wata ɗabi'a da ita ce alaƙa ta gaskiya tsakanin bayi da Allah. Wannan alaƙa ita ce tsoron Allah da ƙaunar Allah. Sifofi guda biyu da su ne annabawa suka nemi kusanci zuwa ga Allah, kuma su ne annabawa suka karanta a matsayin hanyar kaiwa zuwa ga Allah: tsoron Allah da kuma ƙauna abin da a wajen Allah. Bil hubbi wal khawfi wa bir raja'i na'buduhu fi dhiqi war rakha'i. Da so da ƙauna da tsoro muke bauta ma Allah, ko a cikin kunci ko a cikin yalwar rayuwa. Waɗannan sifofi su ne ƙur'ani ya kasance a kai domin kiran mutum zuwa ga bauta ma Allah, a kwaɗaitar da mutum game da abun da ya muwafaƙa da jiki ne da ruhi ne na sakamako, a tsoratar da mutum game da abun da ci karo da ɗabi'a jiki ne da ruhi ne na mummunan sakamako, domin ya yi abun da ake so, ya nisanci abun da ba a so. Bisa ga wannan, annaba su kasance suna bautar Allah, suna neman kusanci zuwa ga Allah. Allah na cewa game da annabawa: innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Kuma su sun kasance suna in ba kai ba nuri a wajen aikata wajibai da mustahabbai da nisanta haramun da mata ka tsantsan game da makaruhai. Wa yad'unana, kuma suna bauta muna, raghaban wa rahaba, Suna masu kwaɗayin abin da a wajenmu na sakamakon ƙwarai, suna masu fargaba game da abun da a wajenmu na mummunan sakamako. Wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance game da mu masu karya zuciya ne, masu karya goyu ne. Wannan shi yasa ɗan adam ya kasance bisa miƙaƙƙen godabe, bai rinjayar da yankan ƙauna ba, kuma bai rinjayar da ƙauna ba, wanda kowane haɗari ne. Kuma Allah subhanahu wataala shi ya tsara wannan don da wannan kawai ɗan adam zai miƙe bisa ga yadda ake buƙata. Yanke ƙauna na sa ɗan adam ya juye ɓangaren rinjayar da azaba Allah bisa ga jinƙan Allah. Rinjayar da ƙauna shi kuma na sa ɗan adam ya juye ɓangaren ni'ima Allah da jinƙan Allah bisa ga azaba Allah. Idan ya juye ɓangaren yanke ƙauna, ya muna zato ga Allah, wannan da ya ce tun da ya halicci sammai da ƙasai jinƙai nai ya yi malin hushi nai, wa rahmati wasi'at kulla shayi, kuma jinƙai na ya game komi da komai. Kuma ya rubuta tun da ya halicci sammai da ƙasai cewa jinƙai ne ya yi malin hushi ne. Yanke ƙauna da rinjayar da yanke ƙauna a cikin zuciyar bawa game da Allah subhanahu ta'ala, wannan musiba ce, saɓanin hanyar annabawa ne, wannan ɓata ce daga kaiwa zuwa ga yadda Allah. Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Sai Annabi Ibrahim ya ce, wa ko ki yanke ƙauna daga jinƙan Ubangiji ne in ba ɓatattu ba? Kun gana ɓangaren yanke ƙauna, ɓangaren kuma sakankancewa da rinjayar da ƙauna ta jinƙan Allah, wanda wannan na sa ɗan adam ya miƙe ƙafafu, ba wani abu da ka ji matsoro, wanda da wannan zai faɗa cikin sabon Allah. Sai Allah ya ce, wala ya'manu makar Allah illa alqawmul khasirun. Ba masu amince ma tanadin Allah in ba mutane 'yan hasara ba. Kaji ba mai yanke ƙauna daga jinƙan Allah in ba ɓatattu ba, sannan ko ba mai sakankancewa game da tanadin Allah na azaba in ba 'yan hasara ba. To ya aka so ka rayu kenan? Ana so ka rayu bisa ga abun da muka ambata ɗazun na abun da Allah subhanahu ta'ala ya ba da labari da shi game da annabawa. Innahum kanu yusari'una fil khairat, su sun kasance suna in ba kai ba nuri a wajen aikata wajibai da mustahabbai da nisanta haramun da taka tsantsan game da makaruhai. Wa yad'unana, kuma suna bauta muna, raghaban wa rahba, raghaban wa rahba, suna masu ƙauna abun da a wajenmu na jinƙai, suna masu tsoron abun da a wajenmu na azaba. Saka sanadiyar ƙauna abun da a wajenmu da suke yi na jinƙai, ba su yanke ƙauna daga jinƙan. Kuma sanadiyar tsoron da suka yi ma abun da a wajenmu na azaba, ba su kankancewa su laye ga yawan jinƙan Allah su kama saba mashi. Allah ce wa kanu lana khashi'in, kuma sun kasance gare mu inji Allah subhanahu ta'ala, sun kasance masu karya zuciya ne, masu karya guwayu ne game da duk abin da zai fusata Allah subhanahu ta'ala. Wannan ita ce daidaitatta hanya. Masu wa'azi, masu da'awa, wannan ita ce hanyar annabawa, wannan ita ce hanyar ƙur'ani. Ba ka zama mai buhun kaulasan, ba ka zama aljanna kusa, aljanna arha arha, a inda za ka zanna kai ta karantar da mutane hadisan ƙauna game da jinƙan Allah, nesa daga abun da zai sa bawa hankali ne ya tashi game da Allah. Wannan idan kai haka saɓanin manhajin ƙur'ani ne. Abun da a manhajin ƙur'ani, kana kwantar ma bayan Allah da hankali ta hanyar ambaton yawan jinƙai ne, kuma kana ta musu da hankali Ta hanyar ambaton tsananin azaba ta. Wannan shine manhajin Qur'ani, kuma shine Allah subhanahu ta'ala yayi nan ne, wanda idan mun ka shiga cikin wannan ɓangare na wannan aya, za mu ga hikima a cikin haɗa buwaya da gafara ga wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Allah ya ce, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Ka ba bayina labari, ni ɗin nan lalle ni ɗin nan ne gudan mai gafara, gudan mai jin kai. Kaga da wannan bawa na iya layewa har ya saba ma Allah, ai Allah ghafurur rahimun ne. So nawa an kai? Kila ka taba jin wata ko wani ya ce haka a matsayin samun dama ne saba ma Allah. To baka laye ba, sai Allah subhanahu wataala ya biyo da cewa wa anna azabi huwa al-azabul alim, kuma tabbas azabata ita ce azaba gudan mai ciwo, gudan mai raɗaɗi. Kun ga Qur'ani kenan ya haɗa tsakanin ƙauna da jinƙai. Kuma da wannan ne ambaton Allah ya zo gida biyu a cikin Alƙur'ani mai girma. Akwai abin da aka ce ma zikiru jalal, akwai abin da aka ce ma zikiru jamal. Zikiru jalal, ambaton Allah ta huskar ƙarfi ne da buwaya ta da fushi ne da azaba ta da damƙa ta, abin da zai sa bawa ya ji cewa kai, akwai haɗari saba ma irin wannan. Ana ce ma wannan zikiru jalal. Zikiru jamal, ambaton Allah ta huskar jinƙai ne, tausai ne, yafiya ta, kau da kai ne daga masu laifi ya yafe masu, abin da zai sa bawa ya ji to mi an matsala don na saba ma irin wannan. Guda bai sai da guda. Idan aka lizimci zikiru jalal, bayi za su yanke kauda. Idan aka lizimci zikiru jamal, bayi za su sakankance su ga ba abun da Allah zai yi, komi sun kai na sabo. Ambaton ne ya zo a cikin waɗannan ayoyi guda biyu. Farko game da zikiru jalal, Allah ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allah ce mu'minai su ne kawai waɗannan da idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, sai zukatansu su raurawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kuma idan aka karanto masu ayoyi nai, zadatuhum imana, sai ayoyin su ƙara musu imani, su ƙara musu ayyukan ƙwarai. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma su akan ubangijin su ne kawai suke dogara. Wannan zikiru jalal kenan. Ma'anar wannan su ne waɗannan da idan an ka ambaci Allah ta fuska azaba ta da hushi nai da damƙa ta, sai zukatan su rarrawa. Daga nan su nemi mafita da mazauɗa daga afkawa cikin irin wannan hushin na irin wannan ubangijin. Ta wace hanya? Ta runguma wajibai da nisanta haramun. Shi yasa Allah ce wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan aka karanta musu ayoyi ne, tunda sun raurawa, sun ji tashi hankali, suna neman ina mafita. Mafita guda, ko riƙe dokoki ne. Saboda ana karantawa sai ayoyin su ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma su akan ubangijin su ne kawai suke dogara. Wannan zikiru jalal kenan. Game da zikiru jamal sai Allah ce allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Allah ce waɗannan da suka yi imani kuma zukatansu sukan samu natsuwa da ambaton Allah. Ka dibi ambaton Allah ya an kai wannan nan ya ce wa idza tuliyat innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah wajilat qulubuhum. Nan kuma sai ce alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Wani irin ambato ne wannan? Tunda ka ji tasiri ne daban da wancan, ka tabbatar da ba iri guda ba ne. Nan ana nufin ambaton Allah ta fuskar jinƙai ne da tausai ne da yafiya tai da kau da kai nai, abun da zai sa bawa ya ji cewa duk yadda na saba ma wannan zai yafi min. Sai Allah ce ku dakata ga sanarwa da ambaton Allah ne Wato irin wannan zukata ka samu natsuwa. Haka Ƙur'ani ya zo yana gwama tsakanin tsoratarwa da kuma ba da ƙauna. Har hadisi ya inganta cewa da mumini ya san abun da a wajen Allah na azaba, mumini da ya san abun da a wajen Allah na azaba, da bai tsammanin zai shiga aljanna ba. Me an manufa daga wannan? A ta mai da hankali ga ya layi ya ce abu namu. Kuma da kafiri ya san abun da a wajen Allah na jinƙai, da bai tsammanin zai shiga wuta ba. Me amma na wannan? A hana shi yanke ƙauna saboda girman zunubai nai, ya gano ƙofa buɗe take gabanin sharuɗan wato ansa tuba su gushi. To shine abun da aka yi nan ne. Akwai misalai game da wannan da yawa a cikin Alƙur'ani mai girma, irin inna lil muttaqina mafaza hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha laghwan wala kidhaba, game da 'yan aljanna. To amma gabanin wannan me ya ce? Gabanin wannan Allah subhanahu ta'ala yayi magana game da jahannama. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa jaza'an wifaqa. Sai ce innahum kanu la yarjuna hisaba. Nan ma'ana innahum kanu la yakhafuna al-hisab, sun kasance ba tsoron hisabi. Ku diba, la yarjuna hisaba, la yakhafuna al-hisab, ba tsoron hisabi. Akan haka suka sakankance suna ta ganin ba abin da Allah zai yi. Kuma bisa ga wannan asasin ina gaya muku cewa babu wata mugun aƙida face akan rena Allah an ka gina ta, cewa ku bi mu ba abun da Allah zai yi maku. Yahudanci akan wannan an ka gina shi, Nasaranci akan wannan an ka gina shi, Shi'a akan wannan an ka gina ta, Tijjaniya akan wannan an ka gina ta, Qadiriyya akan wannan an ka gina ta, duk wata mugun aƙida da ka sani akan wannan an ka gina ta. Wa qalat al yahud wan nasara nahnu abna'u Allah wa ahibba'uhu. Kuma Yahudawa da Nasara suka ce mu addiyan Allah, mu an masoya ne. Abin suke nufi ba abun da za a yi mana, duk abun da mun kai mun ci lalas. Shine Allah mai musu da martani cewa qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. To in haka nan ne me yasa yake gana muku gwale gwale sanadiyar zunubanku? Kuma sai suka da suna cewa ai ko dai ko azabtar da mu an kai dan lokaci ne kai za mu hito. Wa qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. Akwai inda suka ce ma'dudat, akwai inda suka ce ma'duda. Nan inda suka ce ma'duda suna nihin gwargwadon kwanakin da kakanninmu sun kai lokacin da Annabi Musa je gana da Allah, suna nihin bakin kwana 40 su ɗaya za a yi sai a hitar da mu. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya mai musu da martani yace labithina fiha ahqaba ay makithina fiha azminatan tawila. Ba gaskiya ba ne cewa kwana 40 za su yi, daba suke cikin jahannama lokuta masu tsawo, lissafi ya ɓace ma daga shekara 80 irin na can. Kuma ba sauƙi za a musu mai ji Allah, la yadhuquna fiha barda, kuma ba su ɗanɗanat a cikin wuta bacci ko kaɗan, wala sharaba, kuma ba wani abun sha, illa hamiman wa ghassaqa, in ba ruwan zafi da dambun ƙaya ba. Akwai na Allah na ciki ko babu? Da sun ka ce ba abu da za a yi masu, akwai na Allah ko babu? Akwai na Allah da gare su a cikin nan ne. Idan ka dibi Shi'a sun ce Allah ya yi alƙawalin bai azabtar da duk wanda ya zama ɗan Shi'a ko da saba ma Allah. Saboda in dai ka zama ɗan Shi'a komi kake so ka yi to ka yi, Allah bai azabtar da kai suka ce. Har aka kawo nan ne muka ji wannan cewa In kana son Ibrahim Inyasi ko miƙa mu ya ɗinka, sai sun kai ka aljanna ko ba ka so. Ko in ba ka so ne, in ka qad qamatis salah, saboda sallah kenan, ba ka shiga aljanna, kuma ko an yadda ba su yadda. Wannan alkhawfu da arraja asasi ne mai girma na daidaito aqida. Shi yasa aqida Ahlus sunna akan wannan take: bil hubbi wal khawfi wa bir raja'i na'buduhu fi dhiqi war rakha'i. Da son Allah da tsoro nai da ƙaunatai muke bauta mai a cikin kunci da a cikin yalwar rayuwa. Koyo shi kunci bai sa mu yanke ƙauna, yalwar rayuwa ba ta sa mu sakankance mu ji cewa ba abin da Allah zai iya yi. To wannan yana daga cikin abun da shi kawai aka samu ɗan adam ya miƙe. Wannan yana daga cikin hikimomi daga gwama wa huwa al-azizul ghafur, kuma shine gudan buwayi, gudan mai gafara. Ibnu Kasir ce wa huwa al-azizul azimul mani'ul janib, shine buwayi, shine gudan babba, shine wanda ba iya kai gare. Me ya hikima wannan magana? Aiki da sakamako aka yi. Duk wanda ke tsoron in ya hukunta wani abun ya dawo zuwa gare da ta'addancin wanda bai ji daɗi ba, to ko shugaba ne, mulki ne bai tsayuwa. Ya kasance kana jin tsoron gakka hukunta mai laifi ya yi ta'addanci a kanka. Saka dole ne idan ana son tsarin aiki da sakamako ya kasance a cikin kowane irin jagoranci, dole kasance mai zartar da hukunci yana da kariya ta musamman daga wanda bai ji daɗin hukunci ne na gaskiya ba. Shaidu na ciki, dole ne hukuma ta ba shaidu kariya. In ba haka ba, haƙoƙa da yawa da suka rataya akan shaidu za su tafi. An kira ka kai shaidu, kana tunanin gakka shaidun nan kuma a biyo ka da dare. Ina magana shaidu kuma? Shi na sa waman jafa alqadi fa ta'dibu aula wa dhali shahidin matlubu. Duk wanda ya ma alƙali jafa'i, ya mai mugunyan magana, to hukunta shi yafi, ba a yahi ma irin wannan. Don idan alƙali ya shiga cikin tsoron kada ya yanke hukunci bisa gaskiya, wani ta'addanci ya biyo baya daga wanda bai ji daɗi ba, kotu ta wace. Wa dhali shahidin matlubu, haka ma ana neman yin haka ga shaidu. Ka zo ka ba da shaidun gaskiya, sai wanda ka ba da shaidun akai ne sai cuta ma, to ba a yahiwa. Don in ba ɗauki mataki ba, gaba ɗai abun da sai da shaidu ka tabbata zai wace. Saboda dole ne mahukunta masu zartar da hukunci, masu sakawa da in an yi ba daidai ba, ko masu saka idan an kai daidai, dole ne su kasance suna da wata buwaya da ba iya kaiwa zuwa gare su. Dole ne a ba su tsaro daga azzalumi maƙiyi adalci, wanda da adalci ya kafu shi. To nan cewa Allah subhanahu ta'ala wa huwa al-aziz, kuma shine gudan buwayi, yana nufin bai kiranta. Duk wanda ya ba daidai ba zai ga ba daidai ba, kuma Allah bai kiranta. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi liyajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna. Kuma ga Allah ne shi kaɗai tilo tal duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasai yake mulki ga Allah. Saboda mi? Domin ya samu cikakkar dama na ya saka ma waɗanda suka yi ba daidai ba da ba daidai ba, kuma ya saka ma waɗanda suka yi daidai da shiga aljanna har da gani ne. Muddin wannan sifa ta kuce mahukunta, a kwana a tashi za ka fahimci ba rashin dokoki an matsalar mu ba, zartar da su. Kamar ƙasa irin Najeriya, ba rashin dokoki an matsalar mu ba, zartar da su. Saboda akwai wanda shi ke ne wanda aka ce kula da dokar, Yana keranta mi zai biyo bayan ya taɓa irin wani. Ba na saba nan ba. Sai kawai jami'in tsaro ma abu ne ka cewa wane ne kai, sai ya fara sanin wane ne kai. Don akwai wanda idan jami'in tsaron ya taɓa shi bisa ga gaskiya, to ya rasa aiki ne. Wani ma na iya buɗe baki ya ce duk ka kuskura kan min kaza, ka ƙara aiki kaza. To duk ƙasar da haka, ko ka ji dokoki, loran banza ne kawai. Kuma duk ƙasar da a haka, ba a taɓa tsammanin jami'an tsaro su yi abin da a daidai, domin ba su da wata kariya daga cin mutuncin waɗanda ha ganin sun yi ƙarfin doka. Sai kan ce ai ɗan kaza ne, ɗan ɗan wani ne, ai ɗan ɗan wani ne, akan haka bai taɓuwa. Jami'in tsaro ma zai kuma na bashi hankuri. An kamai da jami'an tsaro masu maula ba ga waɗannan mutanen ba gama ɗayansu. Kaka tsammanin kuma aiki da sakamako wannan tsari ya samu, ya tabbata, ya ɗore a cikin ƙasa irin wannan. To wannan yana daga cikin hikimomin cewa kuma shine gudan buwayi. Ma'anar wannan, ba da za ka yi da shi, ba yadda ka iya da shi, ko ba abun da haka iya mai. Akan haka duk wanda ya ba daidai ba, Allah bai kiranta, zai hukunta shi da abun da cancanta. To mu ɗauki wannan mu dibe da tarbiyya ta taɓarɓarce tun daga cikin gidaje har zuwa unguwanni, har aka wayi gari dattawa suna cewa can da ai ba haka an ka saba ba. Can da dattijo guda ga unguwa sai ya tsawata ɗanɗan kowa. Suna ganin abubuwa sun canza. Me kawo wannan? Abun da kawo wannan, mahaifiyar yaro za ta buɗe ma mahaifi ne wuta cewa kowa na magana an taɓi ɗani ban da kai. Sannan shi wani duk unguwar ga babu yara sai wani ya dai shakwace yaron nan. Can ta zugo shi ya zo ya ce mutunci shi ma don ya aminta daga na cikin gida. Kai ko in ba tsoron Allah ba, an maka haka so ɗai, gobe ko cikin jahannama haka yaro zai fada, ba sai ka ƙara tura shi ba. Tsoron Allah ɗaya sa ka ƙara komawa zuwa gobe. Saboda mi? Kana keranta, kana tsoron ga ka ce kaza kuma a ce kaza. Shi yasa dole sai ka sa tsoron Allah gaba. Kun gani? Saboda kullum muddin mai zartar da hukunci yana keranta, ba magana doka. To yana tabbatar muku alƙalai suna keranta, sojoji suna keranta, 'yan sanda suna keranta, duk wani ma'aikaci da ka sani wanda ka kula da tsaro, tsaron dukiyoyi, tsaron ƙasa, tsaron rayuka, tsaron komi, ina tabbatar maka akwai inda za a kai na keranta. To tunda ko yana keranta, ina tabbatar muku cewa magana doka labarin banza ne. Dole sai an sa waɗannan sun kasance ba iya kaiwa gare su, ya kasance a wajensu kowane mai laihi kowane ne, tun daga shugaban ƙasa har ƙasa, kowa na kamuwa, kowa na ladabtuwa, kowa na hukuntuwa. Wannan shi zai baka haɗarin cin hanci ga ƙasa, domin cin hanci shi ne kawo waɗannan ababen. In ma ba za a cuta ma ba, to sai a biyo ma kuma ta cin hanci. Kuma tun farko kai ma ka shiga boko don ka yi karatu ka samu abinci. Shi yasa ba a taɓa ce ma Allah ya ba da na tsoron Allah ba. Ko da ko Islam da kake karatu a university, ba mai ce ma Allah ya ba da na tsoron Allah, don an san takarda haka ne ma kai kuɗi. To huwa al-aziz, Ibn Kasir ce wa huwa al-aziz al-azim al-mani'u al-janib, shine buwaye ba da za a yi da shi, kuma shine gudan babba sama ki ga kowa, kuma sannan ba ya kaiwa zuwa gare, shine al-mani'ul janib. Sai ce wa ma'a dalika ghafurun liman taba ilaihi wa anab. Amma kuma duk da wannan, ka gani na an ta ba da hankali don cewa buwaye ne bai keranta, Sannan babu wani abu da zai sa ya raga ma in ba don kana bawa gare shi ba. In kai sakakaci da bautar, yanzu babu wani dalili da zai sa Allah ya raga ma. Buwaye kenan. Ba wanda ya ce bai ba sai a biyo ta hannun mata tai sai canza ra'ayi, ko a biyo ta hannun mahaifiya tai sai canza ra'ayi, ko a biyo ta hannun mahaifi ne sai canza ra'ayi, ko a biyo ta hannun abokai ne su haɗu sai sun ɓatai su ce sa hannu nan ne. In ka diba duk wani abu da ka sa wani ya raga wani cikin bayi, in ka diba babu shi tsakaninka da Allah in ba don kana bawa gare shi ba. Saboda da zaran ka walakantar da bautar, yanzu babu dalili guda da zai sa Allah ya raga ma. Wani ya raga ma wani saboda uba ne yake gare, wani ya raga ma wani saboda kaka yake gare, wani ya raga ma wani saboda wa yake gare, wani ya raga ma wani saboda ƙane yake gare, wani ya raga ma wani saboda makwabci yake gare, wani ya raga ma wani saboda aboki yake gare, wani ya raga ma wata saboda mata take gare, wani ya raga ma wata saboda uwa take gare. Ka diba daban-daban ka diba. To in ka ƙara lissafi ka sai ka dawo, ni zai sa Allah ya raga ma? Faɗa min. Ya ce lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To faɗa min, in ba don kana bawa gare shi ba, mi zai sa raga ma? Ka ji buwayi cewa bai haifa ba, ba a haife shi ba, bai da tamka, nan ne ya kore mata, ya kore waton abokai, cewa bai haifa ba a haife shi ba, ya kore ɗaya, ya kore uwaye, ya kore gwaggwanni, ya kore kawunai, ya kore kowa, shi ɗai yake shi. Alaƙa ka da shi Allahu Samad, Allah abun nufi da buƙata. Nan ka gano kai abawa shi a Ubangiji. In ka saba ma wannan, yanzu babu inda kuke da wata alaƙa. Ba uba yake ga wani ba, ba ƙane yake ga wani ba, ba wa yake ga wani ba, ba kaka yake ga wani ba, ba miji yake ga wata ba. Saboda ka duk wani abu zai sa wani ya raga ma wani cikin bayi, babu shi tsakaninka da Allah in ba shi Ubangiji ba ne kai bawa. Kun ga a cikin wannan sifa akwai ban tsoro. Shi na sa idan ka san Allah, duk jinkan da bai na zuwa gare ka ko annabtaka ya baka, ba abun da za ta kara ma in bancin rufe kafa wajen bauta mai. Don ka san bai da dole, bai da diba, bai da dole, ba wani abu da ya sa raga ma in ba ganin dama ba. Yayi ka ba annabi, yayi ka manzo, babu dalilin da zai sa ya raga ma, ganin dama ce kawai, ba cilastawa. Fa inna Allah la mustakriha la, hadithin Muslim. Tabbas Allah subhanahu wa ta'ala bai da dole. Kun ga cikin wannan akwai ban tsoro. To wannan tsoro sai Allah subhanahu wa ta'ala sauka mu da shi da cewa kuma al-ghafur, mai gafara. Saboda huwa al-azizul ghafur, shine buwaye kuma gudan mai gafara. Ibn Kasir ce wa ma'a dhalika ghafurun liman taba ilaihi wa anaba. Kuma duk da zama ne buwaye, duk da zama ne bai kiranta, kuma sannan gudan mai gafara ne ga duk wanda ya tuba zuwa gare shi, ya koma zuwa ga Allah da wuri-wuri. Ma'anar da wuri-wuri, gabanin ƙurewar lokaci. Ƙurewar lokaci, gargara a wajen mutuwa, ko ku ɓullowa rana daga yamma. To wannan magana ta cewa kuma mai gafara ga wanda ya tuba gare shi ya koma da wurwuri, tana sa zuciya ta samu sanyi, ba ha gano tashi hankali. Ka auna da za a ce kwatsam yanzu an rufe ƙofar tuba. Auna ha gani. Mutum nawa ne ya yadda kwatsam yanzu a ce an rufe ƙofar tuba, ya yadda ya haɗu da Allah yadda yake? To ashe cewa kuma gudan mai gafara, jama'a, akwai sakin zuciya ciki da farin ciki da jin ƙauna da sa rai a cikin wannan, ko babu? Akwai. Sai ce liman taba ilai, ga wanda ya koma zuwa gare. Me yasa an ka ce ga wanda ya koma zuwa gare? Saboda duk ka bi wata hanya ba ta Allah ba, barin ta Allah ka yi. In ka tuba, gida ka dawo. Saboda mi? Khalaqtu ibadi kullahum hunafa Na halicci bayi na dukkan su nesa daga bautar wani Allah. Shedanu ne suka kamface su. Saka duk wanda ya dawo zuwa ga aikin ƙwarai, dawowa yayi. Ka san ko ana dawowa inda na an ka tashi. Ba'dama asahu wa khalafa amrah. Ibn Kasir ce bayan bawa ya yi turjiya ga Allah kuma ya saba ma umarnin Allah. Asa ka yi turjiya, asa ya yi turjiya, an jawo shi ya cije, an jawo ya cije. Shi aka ce masabo da Hausa. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ko annabawa suna jawo mu muna cijewa, suna jawo muna turjewa. Wanda aka jawo ya biyo sai a ce ya yi tsa'a. Man yuti'i rasula faqad ata'a Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza. Duk wanda ya bi ma annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin umarni da hani, Allah ya bawa. Kun ga cewa bayan bawa ya saba ma Allah, bayan bawa ya ma Allah turjiya, bayan bawa ya zama ɗan awari daga Allah, Allah ya ce abin da shi ya yi can ne. Amma kuma idan bawa ya dawo, Allah ce kuma gudan mai gafara nake. To mu diba daga wannan ɓangare na wannan aya yadda darasin yake. Na ɗai, bai yiwuwa mutum ya bi hanyar da aka buƙata daidaitatta sai an aza dokoki da sakamako da ayyuka daidai ɗabi'a tai ta akwai abin da ke ƙauna, akwai abin da ke tsoro. Wannan shine abin da Allah ya mai, kuma shine abin da ake buƙata mahukunta su yi, su aza dukkan tsare-tsarensu akan mi talaka ke so, mi yake tsoro, su sanya bai taɓa samun abin da yake so sai an samu daga garai abin da ake so. Sannan ba zai taɓa aminta daga abin da bai so ba sai an aminta daga garai da abin da ba a so. Duk an ka taɓa wannan tsarin, har shi ɗan ta'adda daga cikin mutane ko shi bai hutawa. Duk an ka taɓa wannan tsari ba mai hutawa. Abu na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala da wannan ake bauta mai, da wannan an ka san shi. Duk ji wata aƙida ba bisa wannan tsarin ba, in ka diba an gina ta ne akan rina Allah. Mun ba da misalin su ɗazu. Shi na sa su a wajensu magana ce kawai ta so, kawai kasuwa ne shi zai ɗauke maka duk wata matsala. Sai a ce ka riƙewa ne, idan aka je lahira shi zai cece ka. Wani ma hada hada da alƙawali, in an ka je lahira baka shiga aljanna baka ci mai kwala. Wannan kasada ce, tunda ba ci an ka in ka ci me za ku shiga aljanna ba. To gafara wannan sifa ga Allah subhanahu ta'ala ta zo bisa ga ma'aunayya daidai saƙon da ba ka yi. Mutane ta ɓangaren kafirce ma Allah da butulce ma Allah, za ka samu wani kafurun ne, za ka samu wani kafarun ne, za ka samu wani kafirun ne. Ya fi zunubai kamar tsantsame kaya ne daga dauɗa, daidai da tufafi, daidai irin wankin da suka buƙata. Saboda idan ka zo kana kafirun sai ka haɗu da ghafirun. Idan ka zo kana kaffarun sai ka haɗu da ghaffarun. In ka zo kana kafurun sai ka haɗu da ghafurun. Mafi girman bala'in waɗannan shine kaffarun. Shi yasa ku dibi hikima alƙur'ani mai girma, annabi Nuh saboda shirka jama'a ta yi sai ya ce wala yalidu illa fajiran kaffara. Amma kuma da mi ya kwaɗaita su game da Allah? Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana Ghaffara. Saboda diba ko balarabe kawai ji an ce shi kaffarun ne, aka ce zo wajen ghafirun ya yahi mai, ce zai a'a aya wanga bai yahi mai. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Saboda can wala yalidu illa fajiran kaffara. Saka duk yadda ka zo ma Allah komi da tinka sai ka isko jin kai har da ƙari. Sannan sai ya maka hanyoyi daban-daban daban-daban na ka wanke da tinka. Kun ga a nan duniya daga cikin hanyoyin da Allah ba mu saboda jinƙai ne na mu fita daga zunubanmu har da ruwa. Ka yi alwala zunubai su hita hakkan yatsu. Yan ka ji lahira da wuta zai wannan. Ai wutar da aka bi da wasu wanke su ne aka yi. Ka ji jinƙai ne nan duniya da ruwa haka wanke zunubai. In ka kiya gobe kiyama da wuta za a wanke ka. To ka gani yau ne ka suna so ya jawo hankalinmu duk da zamani da wannan siffa mai tada hankali, sannan tare da wannan akwai siffa mai kwantar da hankali. Wa huwa ma'a dhalika ghafurun liman taba ilayhi wa anab ba'dama asahu wa khalafa amrah. Wa in kana azizan fa huwa ya'fu fa huwa yaghfiru wa ya'fu wa yasfahu wa yatajawaz. Yace duk da ya kasance buwaye ne ba yadda za an ka iya da shi, ba abun da aka iya mai bai keranta. Kuma tare da wannan ya ce yana gafara, yana jinƙai, yana kau da kai, kuma sannan ga abu mai make ma hukunci sai ya ƙetare ko ba a yi ba. Da wannan ne Abu Sufyan ya ce ma ɗaya daga cikin gwamnoni ne, la yanbaghi an nasusa an-nasa siyasatan wahida. Bai fa kamata mu jagoranci mutane da siyasa iri guda. Ni zai sauƙi, kai kai tsanani. Ka ji hada wayo ciki, shi ta tashi waje ne. Dole sai an samu haka. In ku ba mu yi haka cikin gwamnati guda ba, to Allah zai surka muna. Wata ta zo mu ci daɗi har da cin bashi, wata ta zo mu rama mu biya bashi. Dole a samu wannan, a samu tsari ya kasance akwai i'tidali, a sawaka wajen sauƙi, a yi tsanani wajen tsanani. Duk tsarin da ka tsanantawa wajen sawaƙawa kuma yana sawaƙawa wajen tsanantawa, ba tsari ba ne, barkata ce. To kun ga wannan da wannan tafsir na Ibn Kathir cewa wa huwa al-aziz ghafur wa huwa al-aziz al-azim al-mani' al-janib, kuma shine gudan buwaye gudan babba ba iya kaiwa gare. Wa ma'a dhalika ghafurun liman taba ilaihi wa anab, kuma tare da wannan gudan mai gafara ne ga wanda ya tuba zuwa gare ya dawo da wuri. Ba'da ma asahu wa khalafa amrah, bayan kai turjiya kai wato hannu riga da umarni ne. Wa in kana azizan fa huwa yaghfiru wa yarhamu wa ya'fu wa yasfahu wa yatajawaz. Duk da ya kasance buwaye ne, amma kuma ya haɗo da yana gafara, yana jinƙai, yana kau da kai, yana yin ya ganka ko bai ganka ba. To wannan ɓangare na wannan aya akwai abin lura mai yawa a ciki. Duk wanda ya jagoranci mutane da wata huska guda cikin huskokin nan ba biyu ba, ko dai sa su zama ɓatacci ko ya sa su zama 'yan hasara. Daga nan nake cewa a matsayin darasi daga wannan aya, magidanta, hukumomi da duk jagorori, ku fahimci cewa ba a dariya gaba ɗaya, ba a kuka gaba ɗaya, ba a rayuwa gaba ɗaya, ba a mutuwa gaba ɗaya. Abun da a fiƙihu bisa gaskiya na rayuwa, dole sai an yadda wani ya yi kuka kafin wani ya dariya. Dole sai an yadda wani ya mutu kafin wani ya rayu. Dole sai wani ya kwanta kafin wani ya miƙe, kuma dole sai wani ya miƙe kafin wani ya kwanta. Wannan suna ce ta Allah. Kada wata gwamnati ta mutane alƙawalin jin daɗi gaba ɗaya. Kawai ta yi aiki bisa ga tsarin aiki. Shi sa mu zanki auna shugabanni bisa ga aikin kujerarsu, ba bisa ga mi sun ka bamu ba. Domin da aikin kujera kawai za mu san adalci da rashin adalci. Amma in zance a ɗauki kuɗi a ba wancan, a ɗauki kuɗi a ba wancan, kuɗin da an ka ɗauko an ka bashi, ina da haƙƙi ciki, kana da haƙƙi ciki, wancan na da haƙƙi ciki. Abun da an ka bashi mun cancanci iri ne, ina namu. Amma idan an ka ce ga aikin da aka buƙata daga wannan kujerar, In ka yi to ga tsari zaka isko shi wannan aikin don amfanin kowa da kowa ne. In gwamnati ta yi titi har da kai ba ka hau a ce sauka. Saboda in baka hau ka kama bin daji kuma kai ka ba haƙƙinka. In gwamnati ta samar da ruwa ba ka zuwa hakuna ka ɗiba a ce wasa ka, waye baka izini? In ka ce ba ka sha ka kama shanar gulbi kuma ba wanda ya saka. Kun dai gani ko? To wannan ita ce kawai mafita. Bisa ga wannan dole hukumomi su yarda cewa tsarin su ya kasance ba wai jagora ko shugaba na sama ba, ko bayan ya sauka lalle a ci gaba da ba shi kulawa da kariya, saboda makiya adalcin da yayi yana sama, masu cewa ai sauka zai yi mu haɗu. In ku ba haka ba, wanda a sama zai ji tsoron ya bi gaskiyar don yana gudun ranar sauka. Wa huwa al-aziz. Sannan abu na biyu, ba a yi ma mutane abin da suka yi ma kansu. Ana ɗage ƙafa, ana ba da dama ta biyu, duk wannan shari'a ta tabbatar da wannan. Amma a cikin wasu lokuta, a cikin wani yanayi. Idan an ka saba mutane ba su kuɗi ba su yi aiki ba, wannan ja musu wani aiki ne. Yanzu ku diba a jihar nan, haɗarin da muke ciki da ƙalubale. Shekaru masu yawa an saba ma mutane da ba aikin fari sai na baki, kawai sai ba mutum kuɗi ya kashe. Kun san bai yiwu a ce mutum na nan bai aikin fari bai na baki ko? In dai bai na baki na fari to na baki ya kai, in bai na baki to na fari ya kai. To an saba mutane ba aikin fari sai na baki, kawai sai ba mutum kuɗi ya kashe. Saboda duk lokacin da aka yi wani shugaba, wai abin da awo ai maroci ne wallahi, bai ma mutane kuɗi. Kuma kai baka je ka san daga cikin aiki ne akwai dunkula kuɗi ana baka ba. In an ka ce gwadi in yana cikin haƙƙi ka baka gwadi, ba inda an ka ce haka nan. Amma kuma da wannan haka auna shi, da wannan haka tsinuwa ta, da wannan haka cewa ya kasa. Kamar shugaba Buhari in kuka diba, mi amma ana ya kasa da aka cewa ya kasa, ya kasa. Ai haka an ka fara ana so ne, amma ga ya kasa. Mi amma ya kasa? Mu mun kasa. Idan ya yi aiki daidai kujera ta yi, baka da hujja ka ce ya kasa. Amma an riga an ɓata tarbiyyar talakan ƙasar nan. Shi abun da awo ne cewa an yi mulkin ƙwarai, nawa ta shinkafa take, nawa buhun shinkafa gwamnati yake, shi kawai shi a ma'auni ne. In ya sai shinkafa da arha, mulkin ƙwarai. In ya sai shinkafa da tsada, mugun mulki da mayagun shugabanni da azzaluman shugabanni. Duk wuraren da an ka samu ci gaba inda zai more hajjikoki ne, duk ba da wannan. Shi dan a ciyau ne da sahe yan marice yayi duk ya ta kasha ta sha ta sha. Yasa ba talakan ƙasar da suka yi shan wahala ba irin shugabannin ƙasar da suka cewa suna so su gyara ƙasar. Sun yi kowa shan wahala, sun yi kowa zama abin tausayi. Dole sai an haɗa biyu. To amma je da an ka tarbiyyatar da mu kawai mu sha daɗi an babu son aiki. To sai ka faɗa min Allah da ya halicce ka ma abun da tsakaninka da shi yi kaza in ma kaza, ba inda ce yi kwancen ka kawai sai in taima abu. Wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. To Allah da ya halicce ka ma ya ce bai baka sai kai wani aiki, balle shugaban ƙasa da ba halitta kai ba, da kai da shi duk halitta ne, sai kai kwancen ka ce kuma sannan ka ci daɗi. Wannan sha ƙalubale yanzu. Shi yasa duk yadda aka son shugaba a farko ku diba da kyau ku gani. So ne aka yi mai na za mu miƙe ƙafafu mu ci kuɗi ga banza mu samu yadda muka so. Da zarar ya nuna ya san ciwon kai ne, ya san haƙiƙanin aiki, ya san makama aiki, ashe azalumi ne kai, wallahi ya ba da mu, wallahi ya ba, ai ba haka muka tsammani ba, albasa ba ta halin ruwa ba, kadi ba gani. To kai kana ruwa. Shi na sa in muka dibi wannan ɓangare na wannan aya, lalle mahukunta su kasance suna da wani wato tsaro a inda ko adalcin su bai ma daɗi ba, ba da zakai. Da shugaba na sama da ya sauka, a kula da lafiya ta yi, a kula da tsaro ne. Don in ba haka ba, wanda a sama zai ji tsoron yayi abun ƙwarai kada ya sauka a tare shi. Amma ya kasance yana da wannan, zai kasance bai kiranta, zai yanko yadda an ka yanko.
To sadaka tsanani, sauƙi, jinƙai, azaba, ni'ima, bala'i, duk waɗanga ababen da kuma gani, ɗan adam abbai yin abin da aka buƙata sai da su. Dole sai ya sha bala'i, dole sai da ni'ima, dole sai da aiki, dole sai da hutu, dole kullum haka ɗan adam yake. In ka kuskura ka saba da shi daga yadda Allah ya tsara shi, ka tausaya mai sama ga yadda ya kamata a tausaya mai, sai an tausaya ma. Kada ka kuskura ka yi ƙoƙarin tausaya ma mutum sama ga yadda Allah tausaya mai. Kada ka kuskura ka yi ƙoƙarin tausaya ma matarka sama ga yadda Allah tausaya mata. Kada ka kuskura ka yi ƙoƙarin tausaya ma ɗan ɗanka sama ga yadda Allah tausaya mai. To ya za a yi mu wahala su wahala? Sai ka duk abun da yaro ka so kawai sai a mai. Ai tunda mu wahala dole ku ji daɗi. Wallahi cikin wahala ka sashi. Ai kai in ka diba mahaifinka ba haka yi ma ba. To wannan kenan. Wannan shine darasi daga wannan. Lalle mahukunta su kasance in suka yanka hukuncin gaskiya ba su keranta. Shi ɗaya zai ba su damar su ji su saki jiki su yi hukuncin gaskiya. Alƙali a ba shi kariya, yana alƙali da bayan ya sauka. Ko shaidu an kira a kotu, wajibi ne a ba shi tsaro na mutunci ne da rayuwa ta da komi nashi. Don in ba haka ba sai an kira wani shaidun ya ce wallahi ba ruwa ne. So nawa ma za ka ji to wani ka shaidu ce wallahi ba ruwa na. Shi ko shaidu ba na shi aka yi ba, da zaran gaban ka an kai ka ji ka gani, dole an ka neme ka zo. Wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u, kada shaidu su ki zuwa an kira su. Ko su kira nawa an kai musu, idza ma du'u, muddin an ka kira su ko so nawa ne. In kana kuma an ka ce wani dawo kuma ka dawo, saboda idza ma du'u, muddin an kira su, saboda ko so nawa ne su zo. To amma ka je wani ya laɓe da gora ya shaka, an rasa gano wane ne, ashe shaidu ka ba jiya. Sannan aka cewa kuma a koma shaidu ya ka zai mace wallahi ba ruwana. Saboda ya kamata mu fahimci wannan. Wannan aya kun ji ta huskar take da alaka da mu. Dole a haɗa tsakanin aiki da hutawa, tsakanin wahala da gajiya da samu, tsakanin farin ciki da baƙin ciki, tsakanin sakamakon ƙwarai ga wanda ya aikin ƙwarai da mummunan sakamako ga wanda ya mummunan aiki. Da wannan kawai mutum zai aminta daga sharrin kai ne, a aminta kuma daga sharri ne. Da wannan duniya ka zana lafiya. Da fata Allah ka muna muwafaqa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Akan makalla, game da shaidu.
Na'am.
Yanzu idan mutum ya san idan aka kira shi shaidu, ya ce ya ba da shaidar na bisa gaskiya, zai samu matsala. Shi idan aka kira shi yana cewa shi bai sani ba ko ya kamata ya?
Wato abu da ka'idar ba da shaidu, kun ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u, kada kuma shaidu su ki zuwa idan an ka kira su. Amma me a ka'ida? Abu da ka'ida a nan niyya ba kai shaidu ba, ta da alƙali yana ƙarƙashin kulawa domin ya samu ya yi hukunci bisa ga adalci ba tare da tsoron wani abu ba. Saboda cewa Allah subhanahu wa ta'ala fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqabaha. Wannan na nuna cewa ba wanda ya sai hukunci ya miƙe kafa sai wanda bai kiranta ba, bai tsoron duk abin da zai sha, duk abin da zai biyo baya biyo baya. To inda wannan tsarin yake, idan mutum ya ba da shaidu, akwai ka'ida a kotu dole ta shari'a musulunci, ko wata dogo harara an kai mai, to a hukunta wanda ya wannan. Don in ba haka ba, shi bai sake dawowa, wani ne ya ji labari shi ma bai sake dawowa. Saboda nan ne ba inda aka kallafa ma abun da ya fi ƙarfinka, abun da zai zama sanadiyar kucewar rayuwarka ko kuma wata gaba ta jikinka ko amfanin wata gaɓar, irin wannan lalura ne in ba inda aka nasanta ta ba. Saka duk wanda aka ce zai ba da shaidu, to lalle a mai alƙawalin za a ba shi kariya. To duk abun da ya samai to kai ne. Amma in ba haka ba, tsarin gaba ɗaya lalace. Kamar halin da ake ciki yanzu, ba kai da shaidu ba, alƙali ma cikin wangane suke. Alƙali na zane, shi yana jin zanni kawai yake ga hukunci amma bai yankuwa. Duk yana guna a yanke shi daga aiki ne. Jira ya kai mi an kace. Wannan can sama ne an yi kamun kafa da shi. Ya ce ga kanki shari'an nan.
Wanda ya ƙarfi sai ga an ce an canza mai wuri, sai a ɗauke shi a kai can wani ƙauye na Maradun daga nan cikin Gusau, inda zai je ya yi sati yana zuwa ba shari'a ko guda. Sannan ya ƙi zuwa kuma a ce an canza mai aiki, ya ƙi zuwa. Wai hanyoyi ne na ya za a takura mai saboda bai yadda an ka danne shi da zalunci ba. Kun gani, muddin mutum na kiranta, wallahi bai abun ƙwarai. To saboda ka mu kula da wannan. Saboda in ka ji baka iyawa, Allah bai kallafa ma wannan ba, sai fa in an nassanta cewa wannan wahalar ko ta mutuwa ce sai ka jure mata. Kawo wahalar jihadi na zubar da jini, ita wannan wahalar ba wani a sauƙi da ta kawo, sai ɓangaren adadi da yawan makaman yaƙi. Amma don gudun kucewar rayuwa, jihadi bai faɗuwa. Wannan kenan. Subhanakallah bihamdika.